Farko dai na sauke Alƙur'ani sau biyu. Na yi sauke sau ɗaya a Kano, na tafi yawon makaranta Harɗawa a ƙasar Misau a Bauchi, na sake sauke Alƙur'ani. Daga nan ni ban je makarantar boko ba har yau, amma na je na koyi boko, na iya turanci. Duk inda ka ji na yi turanci, a titi na koye shi. Na ga mai PhD ya rubuta Ingilishi, na ci gyaransa. Banda wannan, na gaya maka na yi karatun Alƙur'ani, na kuma yi karatu na fikihu. Lokacin abin da muke koya shine Ahalari, Risala da kuma Ashmawi. Dukkaninsu ba wanda ban karanta ba. Kuma akwai Arba'una Hadisin da sauran su. To na yi wannan wajen karatu, yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi sauran ibadoji, da yadda in sun ka samu ko karaya, in kai sallar ka kai kuskure, yadda za ka yi ka gyara. Duk na bi wannan, na samu ilimin hakan nan. Bayan wannan, sana'a ta ɗinkin keke. Na ɗinka wa 'yan Kano manya-manyan mutane, cikinsu har da marigayi Sarkin Kano Ado Bayero, su Maitama Sule, su Sule Gaya, suna 'yan makaranta, ni kuma na ɗinka musu riga, su kuma su zo su taimake ni su koya min karatun boko. Siyasa ta ni a jamhuriya ta farko, jam'iyyar NEPU ta na yi, jam'iyyar da ta yi adawa, ta yi gwagwarmaya da su Sardaunan Sokoto. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai da aka ɗaure ni sau 10 a NEPU. Wani lokacin a kai ni a sake ni, wani lokacin kuma a ɗaure ni, a bani wata 3 ko wata 6, in gama sarƙata in fito. In na fito, komawa zan yi in sake tafiya buɗe reshen NEPU. Ba inda ban je ba a Najeriya akan maganar siyasa. Na je ƙasar Inyamurai, Eastern Region, na je ƙasar Yarbawa, Western Region, ba inda ban je ba a Northern Region. Kuma abin da zai baka sha'awa, a lokacin a me muke tafiya? Muna tafiya a lore. Kasan lore ita ce mota, babban mota mai benci a baya, benci nake hawa. Don kuɗin zama tare da direba daban yake, ba ni da kuɗin da zan biya in zauna tare da direba, sai in zauna a baya a benci. Na je zuwa Maiduguri daga Kano a bencin mota. Na je zuwa Sokoto a bencin mota. Na je zuwa Kalaba a bencin mota. Na je Legas da sauran gurare a bencin mota. Allah ya ba ni lafiya, ba ni da wata cuta ta yau da kullum. Cuta ta guda biyu ce, ciwon kai ko ciwon ciki. Kuma ciwon ciki da ciwon kai, ina da maganin da likita ya rubuta mu. Na je ƙasar Masar, na je asibiti, an duba ni kakaf, an ba ni sakamako, an ce cuta da nake samu guda biyu, cutar ciwon kai da ciwon ciki. An gaya min magani Panadol ciwon kai, akwai Cataflam wanda shi kuma aka gaya mana shi. Har yau ina ba na rabuwa da su, na sha.